Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro, barka da warhaka, da fatan kowa yana lafiya. Kamar yadda na ce, yau zan yi magana akan TikTok. Da yawan mutane suna tambaya mene ne TikTok? Wasu ma suna mai kallon social media ta mutanen da ba su da kirki. To, za mu san mene ne TikTok ne. TikTok dai kamar sauran social media ne irin su Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Amma shi TikTok mallakin China ne, kuma abubuwan da ake ɗora a cikin shi ne videos. Kuma videos ɗin waɗanda ba su wuce 1 minute ba ko kuma 15 seconds. To, asalin TikTok ba TikTok ne sunan shi ba, sunan shi Douyin, wanda mallakin ByteDance ne, wato kamfanin 'yan China. Daga baya suka zo suka mai da shi TikTok a 2017 bayan sun sayi abin nan kamfanin Musical.ly, wanda shi ma na 'yan China ne amma an san shi a America. Shi Musical.ly yana baka dama ka ɗora waƙa, ka yi synchronizing ɗinta, ka bi waƙar kamar kana miming ɗin waƙar, sai ka yi posting ɗin shi a sauran social media. To, sai Douyin ya sayi Musical.ly, sai ya haɗe su guri ɗaya a 2017. Bayan ya haɗe su a guri ɗaya, sai ya ba su suna TikTok. To, a nan ne TikTok ya samu ya shiga duniya, inda ya samu karɓuwa a hannun mutane. Duka-duka TikTok bai wani jima ba, 2017, amma kuma kun ga yadda ya samu karɓuwa. Ya samu download 1.5 billion na download ɗin applications ɗin shi da aka yi. Har ta kai America tana ganin kamar China tana amfani da shi ne wurin leƙen asiri, inda aka ci wannan kamfanin tara dala miliyan 5. To, bayan haka shi TikTok yana da algorithm inda ke sa mutum ya zama very addictive gare shi. Sannan algorithm ɗin abin da yake shi ne zai yi reading ɗin me kake so. Idan ya ga an kawo ma wani abu, ka tsaya ka ɓata lokaci kana kallon wani abu, to zai ta kawo ma ire-iren su. Idan ya ga ba ka ɓata lokaci kana kallo ba, ya san baka da ra'ayin wani abu. To, shi ne yake da abin nan ɗin ya sa ka zama very addicted ga application ɗinsu. TikTok ba kamar yadda mutane ke cewa application ɗin mutanen banza ne ba. A kowace social media wuri ne na kowa yana da damar yayi abin da yake so, babu wanda ya mallaki wurin, kowa ya zo ne don ya yaɗa abin da ya ga dama. Akwai masu karatun Ƙur'ani, akwai masu koyar da abubuwa masu amfani, akwai kuma 'yan rawa. To, ya danganta daga ina interest ɗinka yake, sai ka je can ka yi. Sannan TikTok yana baka dama ka samu followers da sauri. Duka-duka ban yi wata guda da buɗe TikTok ba, amma na samu followers 600 cikin ƙanƙanin lokaci. Wanda duk mutumin da yake so ya fara harkar YouTube, ina ba shi shawara da ya fara da TikTok. In ya tara followers da yawa a TikTok, sai ya transferring ɗinsu zuwa YouTube. Ya ce ya ɗora abu, ya ce su je YouTube su yi da kalla. Wanda shi ma TikTok zuwa gaba zai zama abin da zai ba mutane dama su ma su yi generating revenue, wato su samu nasu abin shiga, abin sawa a baki. Ina ga iya nan zan tsaya, idan akwai mai tambaya sai ya yi min tambaya.